يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Amma ba'at, kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don karanta littafinmu mai albarka insha Allah na Hisnul Muslim min azkaril kitabi was sunna na Fadilatu Sheikh Sa'id bin Ali bin Wahaf al-Qahtani rahmatullahi alai, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da ƙasƙantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon yin karatu daidai da fassarawa daidai da kuma aikata daidai. Muna roƙon Allah ta'ala ya mana baiwa da aiki da abun da ake karantar da mu dare da rana. Muna roƙon Allah ta'ala ya yi rahama da jinƙai da gafara zuwa ga iyayenmu da malamanmu. Muna roƙon Allah ta'ala mu da zuriyarmu Allah ya rayar da mu akan addininsa na daidai, ya ɗauki rayuwarmu akan imani. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 33 ko? 33 a littafin Hisnul Muslim min azkaril kitabi was sunna insha Allah. Kuma yau muna shekara ta 1446 hijira kenan, wata na Rabi'ul Awwal, wata na uku. Yau muna 11 ko 12 ga wata. To, muna 12 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira shekara ta 1446 ko abun da ya kama da haka. Gabanin farawa da karatu, ina mai ƙara yin jaje da ta'aziyya zuwa ga 'yan uwanmu da ke jihar Borno, musamman a cikin garin Maiduguri da kuma ƙaramar hukumar Jere. Sati da ya gabata na yi, amma lokacin jarrabawa na ruwa da aka samu daga Alau Dam ɗin bai kai abin da ya auku daga karatu zuwa yanzu ba. Ina aiki da wannan dama na jajanta wa 'yan uwa, na yi ta'aziyya musamman zuwa ga shugabanni daga cikin jiha ɗin da kuma manya-manyan malamanmu na addini da 'yan kasuwa da iyayenmu sarakuna da talakawan da ke cikin gari da kowa da kowa, cewa wannan jarrabawa da Allah ya kawo, Allah ya sa ta zama kafara ne na zunubi. Mu sani cewa Allah ta'ala yana da hanyoyi da yawa da yake jarraba mutane masu imani, kuma cewa idan mun yi imani Allah zai jarrabe mu. A ƙur'ani rantsuwa ma Allah ya yi a ayoyi da dama. Misali daga cikinsu ga Bakara aya ta 155, 156, 157, min babil misal cewa ya yi wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wa bashshiris sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Allah ya ce wala nabluwannakum, wallahi tallahi billahi tabbas za mu jarrabe ku da wani abu na tsoro da yunwa da kuma tauyewa daga cikin me dukiyoyi da rayuka da amfanin gona. Sai Allah ya ce ka yi bushara ga masu haƙuri, wanda duk lokacin da Allah ya jarrabe su.
Suna cewa mu ɗin nan daga wurin Allah muke, shine mahaliccinmu, kuma zuwa gare shi za mu koma. Masu wannan siffa akwai tsira da aminci a gare su daga wurin Allah, kuma su ne mutane shiryayyu. Allah ta'ala, duk yadda muka yi imani, Allah zai jarrabe mu. ‘Yan uwanmu mutanen Maiduguri da ƙaramar hukumar Jere, a yi haƙuri don Allah, a karɓi hukunci da Allah ya yi, a nemi lada a wurin Allah. ‘Yan uwanmu da muka rasa, mu yi fatan Allah ya karɓe su a matsayin shahidai. Mu tuna hadithi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ke bayyana mana daraja ta mutumin da Allah ya ɗauki rayuwarsa a cikin ruwa. Jama'a da dama sun rasu a cikin wannan flood ɗin da ya faru, ambaliyar na ruwa. Hadisin manzon Allah ce ash-shuhada khamsatun, mutane guda biyar duk inda ka ji labarinsu to sun yi shahada a wurin Allah, shahidai ne. Wanda ya shahada a wurin Allah, a filin kiyama ko hisabi ba a masa. Kawai idan ya je aljanna yana shiga direct entry ne, ba sai ya yi JAMB ko IJMB yadda aka saba jarabawa a duniya ba. Kawai daga ya je wucewa yake. Daga cikin mutane guda biyar a hadisin Muslim, hadisin iya Bukhari iya Muslim, Muslim ya kawo shi a hadisi na 1917, ya ce al-ghariq, wanda ruwa ya cinye shi, a wurin Allah shahada ya yi. Ba wanda ke fata da begen ya rasa nasa, amma ɗan adam bai wuce lokacinsa. Idan lokacin ya yi, Allah ya karɓe mu a matsayin shahidai, to wallahi ba mu yi asara ba. Dukkaninmu yau a nan muna zaune a nan, kowa yana fata ran da ajalinsa ya yi ya koma wurin Allah a matsayin shahidi wanda ya shahada. Ai ba wanda baya roƙon wannan. So kula ga wannan lokaci idan ya yi, babu dabara a wurin Allah. Dukiya da aka rasa, a yi haƙuri, Allah zai jarraba mu don imaninmu. Gidaje da muka rasa, mu yi haƙuri, Allah zai jarraba mu don imaninmu. Kuma gari na Maiduguri ko jihar Borno ko ma Kanem Borno, tun a da tsohuwar daula ne, amma Allah ya sha jarraba ta da jarrabawa kala-kala. Daular a tarihi tana da shekarun da ya fi 2500. Na daga cikin empires da suka daɗe a duniya kuma suka yi ƙarfi a da. Kanem Borno kuma a lokacin ba a Maiduguri take ba, ta yi yawo wurare da dama, ta zauna wani ɓangaren Nijar, har wani ɓangaren Libya, ta zauna ɓangaren Chadi, ta zauna a Kukawa, tukunna ta dawo nan inda take a Maiduguri kamar shekara haka 116 ko abin da ya kama da haka. So ta daɗe tana yawo, kuma daula ce tun asali mai ƙarfi, saboda Kanem Borno a matsayinta na daula, malaman Kanem Borno sama da shekara 900 sun karantar a Jami'atul Azhar, wanda kaga amalgamation na Najeriya ma shekara nawa ne gaba ɗaya? Shekara 800 da 'yan kai. Malaman Kanem Borno, hukumar ce Kanem Borno na da embassy a ƙasa irin Tunisia da Italy. Shekara 1000 da ya wuce suna da gidan alhazai a Makka da Madina. So daula ce da ta daɗe da tarihi da kuma ƙarfi. Amma in ka ɗauki shekara 150 zuwa yanzu, jarraba wanda Allah ya masu girma da yawa ne. Na zauna a garin Maiduguri, na zauna a cikin jihar Borno, so abubuwa da dama na san su da ido na. Daga cikin mafi girman baiwa da Allah ya wa garin shine karatun Ƙur'ani. In ka cire Mauritania da na je irin wasu garuruwa na ga ana karanta Ƙur'ani, in na waiwaya baya shekara 35, wanda duka na san a lokacin ina shiga Maiduguri kuma ina zuwa in ɗauki lokaci mai tsawo in daɗe a can, banda wasu garuruwa da na gani a Mauritania, a duk duniya ban taɓa zuwa wurin da na ga ana karanta Ƙur'ani irin yadda ake karantawa a cikin garin Maiduguri da kuma daular ba. Kuma mahaddata Ƙur'ani da da suke cikin Maiduguri, musamman kaman ka ce shekara 20 da suka wuce, har ga Allah in banda a Mauritania, bani zato a duk duniya akwai garin da ya tara mahaddata Ƙur'ani masu yawa irin wannan gari ɗin. Ɗan adam tare yake bai cika 10 ba, amma Allah ta'ala bai yin baiwa wa haddan Ƙur'ani wa mutane da yawa a cikin al'umma sai jama'ar da Allah ya nufe su da rahama. In ba haka ba Allah baya yi. So don haka abubuwa sun faru da dama a wurin a tarihi. Ka ɗauki kamar shekara 100 da maybe 40 da ya wuce, ai an samu jarrabawa na wani mutum da ya zo ya ta kashe mutane, ana ce masa na Rabe. Asalinsa Fadlullah Rabe Az-Zubair shine asalin sunansa. An haife shekara ta 1842. Kaga za ka ga kamar shekara 170 da suka wuce. Asalinsa mutumin Sudan ne.
Amma ya yi yaƙi, ya yi soja a Sudan, ya yi a ainihin yaƙi a Misira. Lokacin Sudan da Misira kaman ƙasa ɗaya ne. Ya yi yaƙi a wurin. Lokacin da aka hana bautan bayi, sai ya ƙetare ya dawo Chadi. Lokacin kuma ɓangaren Kanem Borno ya shiga cikin Chadi. A shekara ta 1800 kaman da 94 ya zo. A lokacin ya auka wa daular da yaƙi. Gabanin ya zo an samu saɓani na cikin gida har ya zama sanadin rasuwar Shehu na lokacin. Wanda ya karɓi shehun shi, akwai wani Shehu Kyari, shi ya karɓa. A lokacinsa suka yi yaƙi. A daidai lokacin daular ƙarfinta ya ragu, sojojinsu ba su wuce guda 80,000 ba. To a lokacin 80,000 ɗin kaɗan ake gani a Kanem Borno. 80,000 sojoji kaɗan ne lokacin, ana declining ne. Suka tunkare shi da yaƙi, aka tura mutum 15,000 suka yi yaƙi da shi, suka yi nasara a kan shi na Rabe. Waɗanda suka dawo sojojinsa ya sa aka yi kowa bulala 100-100. Ya sake shiri a lokacin daular tana ma Kukawa ne, ba a Maiduguri ba. Ya sake shiri na musamman, ya zo auka wa daular da yaƙi har ya kama Shehu Kyari a hannu ya yanka shi. Bayan ya yanka shi, daular ta watse. A lokacin dukkan garin Kukawa sanda ya nike shi gaba ɗaya, aka rusa komai da komai. Ba ma irin yadda za a ce wani ɓangare ruwa ya shafa ba, dukkan daular haka Kukawa ya karar da ita. Da dama daga cikin wanda suke gidan sarauta suka gudu, mafiya yawa suka koma Damagaram a cikin Nijar, wani ɓangare suka koma Mandara, wani ɓangare suka zo jihar Kano, wani ɓangare masu yawa suka koma gari na Kanem. Sai kuma 'yan kaɗan suka watsu irin wururuwa irin na Gaidam haka, wasu suka koma garuruwa irin na Gazargamo, wasu suka ƙetare dai jihohi na North East kala-kala suka koma suka zauna. Sai je kafa daularsa a wani gari, garin Dikwa, ya yi gida shi Alfadil ɗin, sai ya ƙwace sarauta a shekara ta 1894 har zuwa 1900. A lokacin da yake gina gida, da ruwa ya ƙare, mutane yake sawa ake yankawa, ana tara ruwan jininsu, da shi ake gini. Waɗanda suka saura talakawa a Kanem Borno, jininsu da shi ake gina gida. Jini yake tarawa, an gina katangar gidansa da jini ne gaba ɗaya. Har yanzu gidan yana nan a Dikwa, in ba a shekarun nan ya rushe ba. Da jini aka gina. Ya ƙarar da daular, babu gidan da ya bari a tsaye, komai ya rusa shi. Har Allah ya kawo jarrabawa. Daga bayan ya kafa daular, ya ce duka mutane da suka gudu su dawo, zai yafe musu. Mafiya yawa ba su dawo ba, sai dai a cikin gidan sarauta an samu kamar mutum 35 suka dawo, irin Abubakar Garbai da kuma Umar Sanda, Allah ya ji kansu, sun dawo suka zauna da shi har wajen shekara ta 1900, kamar shekara 124 kenan da ya wuce. Mutanen Faransa suka yi yaƙi da shi, suka yi nasara, suka kashe shi. Ɗansa ya hau sarauta, shi ma aka kashe shi. So daga baya sai daular ta bar can Dikwa inda ya kaita, daga Kukawa ya rusa ta mai ta Dikwa wajen 1907, shine kamar shekara 100 da nawa kenan, shekara 100 kamar da 17, sai ta dawo inda Maiduguri take a yanzu. Kaga wannan jaraba ta ruwa ai bai kai wancan ba. A wasu alƙalamai na tarihi ma an samu irin shigen jarrabawa 1924 na ruwa, sai dai ba daga Alau Dam ba ne, saboda Alau Dam ɗin 1984 aka fara gina shi, 1986 aka kammala. So duka dam ɗin shekararsa 38 da yi, kaga ba zai zama daga can ba. Sai dai wannan ba a samu tabbataccen alƙalumma da suka rubuta ba. Baya ga haka an samu jarrabawa na Maitatsine a garin 1982. Za ka ga shekara kamar 42 a nan Dambuwa, a banda Dambuwa, a Bulunkutu, a nan Bulunkutu tsallaken gidan mai na Ajib, suka yi masallaci a wurin, aka yi yaƙi, aka kashe mutane da dama, kamar yadda aka yi Maitatsine a Kano, kamar yadda aka yi a Gombe, kamar yadda aka yi a jihar Adamawa. Wannan jarrabawa ne, mutane dubbai suka rasu a lokacin. Baya ga wannan an sake samun jarrabawa hatta na shi Alau Dam ɗin. Ai in ba mu manta ba, 1994 ma an yi shi, kamar 13 ga September. A lokacin da ya faru ina Maiduguri a lokacin na 1994, shekara 30 da ya wuce kenan ko. An ƙara yin ƙarami kamar 2012 an yi, sai dai bai hatsari irin wannan da yawa ba. Wannan yanzu da ya faru a September 2024 shine kusan na uku da ya faru. Kuma dukka dam ɗin daga fara gina shi ma zuwa yanzu shekara 40 ne.
Wanda yake bayyana mana dole mu riƙa taking precautions. Bai dace a ce dam da ke da shekara 40 sau uku ana samun jarrabawa a cikinsa ba. So dole zama an ɗauki izina, an ɗauki precautions da suka daɗe. Na san akwai National Flood Action Plan da federal da rabi da ya wuce, yana da matuƙar muhimmanci a yi implementing ɗinsa. Akwai National Flood Council da aka yi a ciki, wanda kusan manyan gwamnati dukka suna ciki. Ma'anarsa shine a zama ana taking proactive measures. In abu ba sai abu ya faru ba, a ɗauki mataki gabanin ya faru. To wannan council ɗin, idan za a farfado da ita, bil hakika tana da matuƙar muhimmanci, ya zama duk inda aka ga akwai alama na ambaliya na ruwa, a ɗauki mataki. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya gafarta wa 'yan uwanmu da suka rasu, waɗanda suka yi asara Allah ya mayar musu da abin da ya fi wannan alkhairi. Muna roƙon Allah Ta'ala ya kiyaye faruwan wannan nan gaba. 'Yan uwa da dama sun nuna 'yan uwantaka na taimaka wa mutanen Maiduguri da ƙaramar hukumar Jere ɗin. Na ga 'yan kasuwa da dama sun tura taimako, 'yan siyasa da dama sun tura, jihohi da dama sun tura gudumawa, kwamiti-kwamiti na masallatai da ƙungiyoyin addini na ga suna ta tarawa, matasa suna nan online suna ta yi. Duk wanda ya taimaka, Allah ya saka masa da mafi alkhairin sakamako. Wajibi ne kowa a cikinmu ya ga ya ba da wata irin gudumawa. In kuma mutum zai ya kwatanta yi tsakaninsa da Allah, ya zama an yi don Allah ne, ba don wani ya gani ya yaba ba, mu yi don Allah. Yadda ka mu'amalanci dan uwanka yana cikin jarrabawa, ran da kai ma ka shiga jarrabawa, haka za a mu'amalance ka. So mu zama jama'a da ke nuna empathy ga 'yan uwanmu a lokacin da suke cikin jarrabawa. Mu ma ran da Allah ya jarrabe mu, sai ka ga irin abin da muka mu'amalance su, irinsa za a mu'amalance mu. So da haka mu yi ƙoƙarin ganin mun taimaka. Duk mutumin da ya shiga wannan jarrabawan, ba fa abin da za ka bashi ya mantar da shi ta 100%. Kawai dai ka nuna masa ne muna tare. Wani ya rasa 'ya'yansa, wani ya rasa iyalinsa, wani dukkan takaddunsa na kasuwanci ya rasa, takaddunsa na makaranta duka ya rasa, wani duk wani muhimmin document ɗinsa ya rabu da shi kenan har abada. Komai da komai ya rasa. To me za ka iya bashi ya zo ya abin nan? Mutum ya shiga jarraba wanda ruwan da muke nema mu sha, Allah ya jarabe mu, shi muke guduwa daga gare shi. Wani akan rufin ɗin gidansa kwanansa 2 ko 3 bai sauka ba, kuma ruwan yake guda, kuma ruwan da in babu shi ba za a rayu ba. Akwai jarrabawan da ya kai wannan? Abin da kuke nema ku sha ku rayu, shi ɗin kuke guda saboda ya muku yawa. Wannan ke bayyana mana dukkan wata ni'ima da muke neman ta a wurin Allah, kuma idan Allah ya ga dama iya da hanyar jarraban mara daɗi a cikinta. ‘Yan uwa mutanen Maiduguri, mutanen Jere, a yi haƙuri. Allah Ta'ala ya ba da cikakken lada. Baya ga wannan, ina faɗan jarraba ga jarrabawa da aka yi na haramta karatun boko da aikin gwamnati, shi ma tun daga shekara ta 2001 ya fara zuwa 2002 har zuwa 2009 ya ƙazanta, har Allah Ta'ala ya kawo sauƙinsa daga baya. Aka samu sauƙi, amma ba ya ƙare ba duka. So waɗannan daga cikin kaɗan daga cikin jarrabawa da muke iya tunawa. Allah Ta'ala ya sa dukkan wannan jarrabawa ya zama kafara ne na zunubai na mutanen garin da duk wanda abun ya shafa da kuma ƙasar gaba ɗaya, insha Allah. A ran ma za mu tashi darasi na 33 ce, babi na za tashi babi na 100, haka ne? Kun amince da abin da ya faɗa? Babi na 100. To ina ke in dai ka gane, fara karanta, bismillah, kan na tsaye da ku.
دعاء المسافر للمقيم. أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. دعاء المسافر للمقيم.
Du'a'ul musafir.
أستودعكم الله.
أستودعكم الله.
الذي لا تضيع ودائعه.
Wada'i'a. Du'a'ul musafir lil muqim, babi na 100, addu'a ta 211. Du'a'ul musafir lil muqim, addu'a ta matafiyi ga mazaunin gida. Idan za ka yi tafiya, ka fita a gidanka daga Abuja ko daga Kano ko daga Maiduguri ko daga Gombe ko daga Sokoto, gabanin ka fita za ka yi wa iyalanka wannan addu'a din.
Idan abokanai ne suka raka ka tasha, za ka musu wannan addu'a ɗin. Idan abokananka ne ko 'yan uwanka ko 'ya'yanka ko yayunka suka kai ka airport, za ka musu wannan addu'a. Duk lokacin da za ka yi tafiya, in za ka yi sallama da wani a gida sai ka yi ta, wanda kuka yi sallama a tashan mota ka masa, wanda kuka yi sallama a airport ka masa. Addu'a ce mai matuƙar muhimmanci. Shine astaudi'ukumullah alladhi la tadi'u wada'i'a. Wannan hadisi asali riwaya ne na Abu Huraira radiyallahu an, iya cikin Sunan na Imam at-Tirmizi, musamman Sahihu Tirmizi, tahqiq na Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alai, a volume na 2, namba na 133. Manzon Allah sallallahu idza arada al-insanu an yusafir, ya ce idan mutum yayi niyyar tafiya, sai ya faɗi ga mutumin da yake bari a gida, in za ka tafi sai ka ce astaudi'ukumullah. Kalmar wada shine kaman bankwana, wato ina muku bankwana, ko kuma a shari'a sai ka ce ina yin bankwana tare da ba da amanar ku zuwa ga Allah. Shine astaudi'ukumullah, wato ina muku bankwana amma ina ba da kulawa da ku da amanar ku zuwa ga Allah, cewa Allah ya kula da ku. Sai ka gaya wa iyalanka, kuma sai ka gaya wa waɗanda suka yi sallama da kai. Allazi, shi Allah wanda la tadi'u wada'i'a, dukkan abin da aka bashi ajiya to baya lalacewa. In dai ka ba wa Allah ajiyar iyalanka, ‘ya'yanka, iyalinka ko iyalanka ko iyayenka, ka yi tafiya, insha Allah duk abin da aka ba wa Allah amana baya lalacewa. Shi yasa addu'a ce mai muhimmanci. In za ka tafi, ka juya ka ce wa iyalinka, ‘ya'yanka, astaudi'ukumullah alladhi la tadi'u wada'i'a. Mafhum? Tayyib. Don haka mu kiyaye, addu'a ce mai muhimmanci. In muka yi wannan, Allah ta'ala zai kula mana da bayanmu da kuma waɗanda muka basu a gida har lokacin ke zina, duk abin da za a yi na sabon Allah a nan yake. Mai dalili? Ya bar inda ake ganinsa. Shi yasa ba kowane mutum ba ne sai wanda Allah ya taimaka wanda zai bar inda aka san shi ya je inda ba a san shi ba kuma bai saba wa Allah ba, sai wane da wane. Duk mutumin da ya zama yana ƙauyen su bai sabon Allah, ya shigo cikin state capital bai sabi Allah ba, ya zo Abuja ya sati yana zaune a hotel shi kaɗai a ɗaki, bai yi sabon Allah ba, bai sha abin sabon Allah ba, bai nemi matan banza ba, bai wata mu'amala ta banza ba, wallahi sai wane da wane. Shi yasa duk mai tafiya yana roƙon Allah ya taimake shi akan addininsa. Shine astaudi'ullah dinaka, muna ba wa Allah, ina ba wa Allah amanar addininka, wa amanatak, da amanarka. Amana kuma shine ‘ya'yanka da matanka da dukiyarka. Shine in ka tafin Allah ya kula maka da iyalanka da dukiyarka. Wa khawatima amalik, da kuma me cikan ayyukan. Namal a'malu bil khawatim. Shi a musulunci ba farkon mutum ake dubawa ba, ƙarshensa ake dubawa. Idan farko ya yi kyau, ƙarshe ya lalace, an yi asara, wallahi al'azim. Mafi abin da aka ba su shine farko ya yi kyau, ƙarshe ya yi kyau. In kwaɗe ne zai yi kyau, to ƙarshen ya yi kyau, ko da farkon bai yi kyau ba, an ci riba. Babu asarar da ta kai mutum ya daɗe yana aikin Allah, sai ƙarshen rayuwarsa sai barar da abin kuma sai ya mutu. Ai ga hadithi na Abdullahi bin Mas'ud as-sadiqul masduq: inna ahadakum la yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa. Hadithi na huɗu a cikin Arba'una Nawawi ko? Sai ce fa wallahi alladhi la ilaha ghairu inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljanna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira' fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu bi amali ahli an-nar fayadkhuluha. La ilaha illallah. Ɗayan ku zai yi shekara 40, 50, 60, dukkan aikin Allah shine a ciki. Sallah ne, zakka ne, azumi ne, sadar da zumunci ne, ciyarwa fi sabilillah. Sai ya zama tsakaninsa da mutuwa saura zira'i ɗaya na hannu, sai littafin ajali ya rigaye shi, sai ya canja aikin kuma sai ya mutu ya tafi wuta. Wannan ita ce asarar duniya da lahira.
Duk ayyukan da aka yi an ɓata su. Shi yasa kullum a rayuwa mu riƙa kula da ƙarshenmu. Shi yasa babu bala'i a duniya shine kaman kwanakinmu suna ƙarewa, sannan muna ƙara kuma shagaltuwa da ba wa duniya muhimmanci akan lahira. Wallahi ba bala'in da ya kai wannan. Idan kwanaki suna ƙarewa, ya dace alaƙar mu da Allah ta riƙa ƙaruwa, biyayyar mu ga Allah ta riƙa ƙaruwa, saɓon mu ga Allah ya riƙa raguwa. Shi yasa babu fitina da ya kai mutum ya girma bai san ya girma ba. Mutum ya kai shekara 60 ko 70 ko 80, yana dab da kabari watakila, amma taron ranar aihuwa shine kan gaba, auren yassa shine a wurin yake rawa, yake kada jiki a gaban jama'a, zai sa wa yassa kek wai a bakinta. Allah wadanna ka ya lalace. Allah ya ji kan Haruna Uji, ya ce in an girma a san an girma. Don Allah a rinka tunani. Babu bala'in da ya wuce mutum ya girma bai san ya girma ba. Shi ya sa mu riƙa alfahari da iyayenmu. Wallahi za ka ga duk abin da ke taɓa kamala ba sa yi. Ka tashi ka san dattijonka ne, ko zuwa kasuwa, ko zuwa ofis, ko zuwa gona, ba ka taɓa ganinsa ya zama ɗan duniya ba. Babu wani abu na duniyanci da ka ga dattijonka a wurin, sai ka gode Allah. Yau wani duk inda ya je ɗan shaidanci, shekaransa 18 a wurin suke karo da babansa. Ai ko ba aya babu hadisi, wurin sharholiya idan ɗanka ya je ya dace ka gudu a wurin kuma kada ƙara komawa. Akwai ɗan uwan da yake zuwa yawan stadium, kullum sai ya je stadium kallon ƙwallo, in ma ba match sai ya je kallon training. Daga baya daina zuwa. Aka tambaye shi me ya faru, ya ce wallahi na je ne kawai ina cikin jama'a sai na ji ɗana ya ja rigata ta baya, na zo mu haɗu, ta ai bai dace ba, mutunci. Akwai al'amarin da ko ba don in ka gani sai ka ce, sai ka ƙara gode wa Allah da ya sa dattawa suka haife ka. Da yawan mu muna underrating ni'imar dattawa su haifi mutum. Ka zauna ka gode Allah da ya sa babanka dattijo ne. Babanka dattijo ne, ba a san shi a wuri kaza da shan sigari ba, babu inda aka san temple ɗin giya yana zuwa yana sha, ba inda za a ga matar banza a ce kawarsa ce. Ai sai ka gode Allah. Babu wani abu da za a yi na cin amana ka gan shi dumu-dumu, sai ka gode Allah. Ka san shi kasuwa ko gona ko wurin aiki, sai kuma zuwa masallaci a yi sallah, sai sadar da zumunci, amma duk wani abu na sharholiya baka sani ba. Wannan fa nagartan iyayenmu kenan. Kai ne za su yi tafiyar sai ka ce zawwadakumullahu taqwa wa ghafara dhanbakum wa yassarakumullahu alkhaira haythu ma kuntum. Wannan asali hadithi ne na Anas bin Malik radiyallahu cikin sunan na Imam At-Tirmidhi rahmatullahi alai, a hadithi na 3400, kuma hadithi ne da yake hasanun, hadithi ne mai kyawu. Idan an ce hadithi hasan, ya cika akalla conditions guda biyar. Daga ciki akwai adapt, akwai ittisalus sanad, akwai rashin illa, akwai adamu shuzuz. Waɗannan su ne irin conditions da ke sa hadithi ya zama hasan. Ta ya kare ku kun karu. Da mota ta ɓaci mana bayan mun bar biyu, muka tsaya muka gyara, mun wuce Dambuwa kaɗan za mu kama hanyar Maiduguri, sai ga 'yan fashi. A lokacin Allah ya ƙara tabbatar mana da Allah Allah ne, Allah Allah ne. Allah ta'ala ya saving ɗinmu. Wannan a wani karo na gaban akwai munasaba zan iya magana a kai. Muka je can Maiduguri, na kai shi wajen da suka zo suna duba marasa lafiya a Maiduguri Teaching Hospital. Kisa dai tana da tsawo, amma dai muhimmin abu shine duk matafiyi ba abin da yake nema kamar Allah ya zama tare da shi. In Allah iya tare da kai a kowane hali kake, za ka iya tafiya ka ma yi misplacing passport ɗinka, amma Allah ta'ala ya sauwaka maka kuma ka dawo gida lafiya. Wanda yana iya faruwa. So shi sa mu riƙa neman guzirin takawa in za mu yi tafiya. Neman guzirin me? Guzirin takawa shine zawwadaka Allahu taqwa. Akwai ayar da ke goyon bayan wannan a Qur'ani? Eh? Wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa wattaquni Ya ulil albab. Ai kaga nan ma tafiya ne, saboda ai farkon ayan maganan hajji ne. Alhajju ashhurun ma'lumat, faman farada fihinna alhajj fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj wa ma tafalu min khairi ya'lamuhu Allah. Sai ce me? Wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Zai zama Bakara ayata 197, ba da shida ba. Dan uwa, ka dai ƙoƙari, ɗaya ka rage, 197 zai zama wannan. Kaga ai aikin haji ma tafiya ne. Ko da ga mazaunin Makka yana aikin haji, a kwanakin Mina ai yana kasrus sala, yana gajarta sallah, saboda ba a Makka yake zauna ba. So shi yasa in za mu yi tafiya, babban abin da muke nema shine takawa da kuma kyautata alakar mu da Allah. A kowane hali muke, Allah yana taimakon mu. Don haka zawwadakumullahu taqwa wa ghafara dhanbak. Allah ya gafarta maka zunubinka. In jama'a ne, wa ghafara dhanbakum. Matafi yana neman gafara na zunubi. Shi yasa ya tabbata a sunna, as-safar qit'atun min al-azab. Tafiya wani yanki ne na azaba. A jirgi za ka yi tafiya, kana zaune, ana serving ɗinka, ga cabin crew suna baka ruwa, a baka abinci da komai. Ka yi tafiyar awa 4 a jirgi, amma an ka sauka sai ka ji duk ka gaji, kuma baka tuka jirgin, kawai a zaune kake, wataƙila a cikin jirgin ma bacci kai, amma sai ka sauka ka gaji. Saboda me? Saboda duk yadda aka takaita wahalar da kere-kere da Allah ya mana baiwa na fasaha da shi, har yanzu in kai tafiya, tafiya tafiya ce. Bare kuma ka kama hanya ka yi tafiya da mota na wuni ɗaya, jikinka zai gaya maka. Allah ya gafarta mana zunubanmu. Wa yassara kumul khaira. Allah ta'ala ya sauwaƙe muku alkhairi. Allah ya baku alkhairi, ko ya baka alkhairi in kai kadai ne. Haithu ma kunta, duk inda kake. Saboda a dukkan rayuwa ba abun da ake nema da ya kai me? Alheri. Ita takawar ma alheri ne, gafarar zunuban ma menene? Alheri ne. Duk abin da kake. Shi yasa a Qur'ani Allah ta'ala ya kira alheri alheri akalla a wuri guda 180, 180. Saboda duk wani abin da kake daga hannu ka roƙa, mafiya yawa ka san iya da amfani gare ka ne. Abin da ke da amfani gare ka kuma ba zai bata maka lahirar ka ba, sunansa alheri. So ne ta ce addu'a da ake yi ɗayan biyu, ko ta farko ko wannan ga matafiyi: zawwadaka Allahu taqwa wa ghafara dhanbak wa yassarakumullahu, ko wa yassaraka Allahu alkhaira haythu ma kunta. Wannan mutumin da ya zo wajen fiyayyen halitta a hadisin Anas bin Malik radiyallahu an, hadisin Tirmizi rahimahullah na 3444, da ya ce manzon Allah ka ban guziri, sai ya ce zawwadaka Allahu taqwa, Allah ya maka guzirin takawa. Sai ya ce manzon Allah zidni, na gode da wannan, amma ƙara mini wani abu. Sai ya ce wa ghafara dhanbaka, Allah ya gafarta maka zunubanka. Sai ya ce manzon Allah na gode da wannan din, amma a mun ƙari. Sai ya ce wa yassaraka Allahu alkhaira haythu ma kunta, duk alherin da kake nema Allah ya baka. Haythu ma kuntan nan zarfu zaman ne da kuma zarful makan, shine whenever and wherever, da wuri da zamani. Dukkan awa 24, duk abin da kake nema na alheri Allah ya baka. Duk wurin da ka samu kanka, Allah ta'ala ya baka alheri. To akwai abin da ya saura? Wannan kuma iya ƙara bayyana mana cewa addu'a ba ƙaramar aba ba ne. Shi yasa hadisi ya tabbatar a sunna babu wani abun da ke da girma a wurin Allah kamar addu'a. Amma yau mun zo zamanin da wasu bokanci da babu addini ya sha kansu, har idan aka yi addu'a sai su riƙa izgili: to wa ke maganin addu'a yanzu? Tun yaushe ake yin addu'a? Suna tunanin wai a yanzu wai mun wuce lokacin yin addu'a. Human effort baya ba da result da ake nema sai Allah ya tallafa. In Allah ya bar mutum da wayansa, wallahi babu abun da zai iya yi. Kuma addu'a ga mutumin da abu ya fi ƙarfinsa, ai ko human effort ba kowa ke iya yi ba. Akwai abin da ba mutum ɗaya ba ne, watakila ya shafi mai mulki ne ko mai wani daraja, amma talaka abin da zai a hali da shi ne mai addu'ar zai iya yi. Kuma kar mu kai matakin da za mu riƙa tunanin wai mun rena addu'a. A'a, duk sauƙin abu mu roƙi Allah. Wallahi ko igiyar slippers ne ta tsinke, in ka kai ɗinki ka ce ya Allah ka taimake ni ka sa ɗinkin yayi kyau. In kwa ba haka ba, sai a ɗinke bai yi kyau ba, ka zo ta karkata kafarka ka faɗa kwalbati ka mutu. Ba abin da baka neman taimakon Allah. Iyali za ka je ka aura, kai ka ba da sadaki, wataƙila ma ka mata kayan aure, har akwati mai taya ka bayar.
Kuma kai ta zuwa kana ta roƙo da Allah a samu dai a sa date ɗin, har aka sa date. In ka kawo ta gidan, sai ka roƙi Allah ya taimake ka akan a zauna lafiya. In ba haka ban Allah ya jarabe sai ta zama bala'i gare ka wallahi. Kai ka kawo kuma ta hana ka zama lafiya, ka samu high blood pressure, ba yadda ka iya, ba yadda ka iya akan iyali ma, kan tarbiyyar ƴaƴanka sai Allah ya taimake ka. Annabi Nuhu ya ɗansa ya zama shi ba bawan Allah na ƙwarai ba ne? Bai iya tarbiyya ba ne? Annabi ne fa na Allah, Allah ya jarabe shi akan ɗa. Don haka kar mu biye waɗanda suka sha boko babu addini. Wani zai ce ai kuma kun sha bokon. Eh, mun sha, ina ruwanka? Amma kuma baka isa ka ce ba addini ba, baka isa ka ce ba. Za mu ce ƙala boko, za mu ce ƙala Allahu, ƙala Rasulullahi. Boko babu addini, na faɗa, wallahi bala'i ne. Duk boko idan ba a masa sirki da addini ba, bala'i ne, bala'i ne. Na taɓa ba ku kisar wani ɗan boko ya Amma baka taɓa kwana 40 haddan Qur'ani ba, kuma ka zo ka ce wai addini za ka yi. Zuwa nasu bai iya ba, amma ne. In gyara al'umma muke so, wallahi daga cikin matakin za mu ɗauka shine mu riƙa producing.
'Ya'ya da ƙanne masana injiniyoyi waɗanda suka yi excelling a fourth industrial revolution, duk wani ci gaba na duniya sun san shi. Amma in ka taba su a ƙur'ani, sun haddace shi, sun iya kira'o'i kala-kala, sun san ma'anarsa, kuma suna kwatanta bin Allah. Waɗannan su suke gyara al'umma. Amma anything beside this, to wallahi shirme ne. Ina da yaƙinin duk abin da ya dame mu a duniya da duk abin da ya dame mu a Najeriya, a kuma kowane gari, wallahi tallahi billahi akwai mafita a Ƙur'ani da sunna. Babu wani abin da ba mafita. Duk matsalar duniya, wallahi babu abin da ba maganinta a Ƙur'ani da sunna, babu ita. Amma sai mu bashi, sai mu je muna ta duba wasu dabarbaru da wani theory da hypothesis. Theory ma da in kai applying gaba ɗaya, wani ma a duniyar Turai yake da shi. Ba irin wani theory, in an yi kaza zai zama kaza, in an yi kaza zai kaza, ba su suke ta dama al'amura a duniya ba. Hatta abun da ya zama model ko framework, za a iya validating a wata ƙasa, a kai wata ƙasa ya failing. Amma Allah Ta'ala shi ya halicce mu, tun da shi ya yi mu, to manual ɗin da ya ba mu, divine manual na ƙur'ani da sunna da ya turo, babu wanda ya kai su a duniya. Wannan shi kuma da haka na yi imani. Allah Ta'ala shi samu wanye lafiya. Ƙaran ba idan za mu tashi? Za mu tashi addu'a babi na 102, addu'a ta 214 ko? Bismillah.
التكبير والتسبيح في سير السفر. قال جابر رضي الله عنه: كنا إذا صعدنا كبرنا، وإذا نزلنا سبحنا. التكبير والتسبيح.
التكبير والتسبيح.
في سير السفر.
في سير السفر.
قال جابر رضي الله عنه.
قال جابر رضي الله عنه.
كنا إذا صعدنا كبرنا.
كنا إذا صعدنا كبرنا.
وإذا نزلنا سبحنا.
التكبير والتسبيح في سير السفر. Yin kabbara Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wa tasbih, da yin tasbihi, subhanallah, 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 fi sayri safar, a cikin halin tafiya, lokacin da ake. Sunna ta karantar da mu yawan yin takbiri da yawan yin tasbihi a halin tafiya. Shine hadisi wannan na Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu. Hadisin iya da muhimmanci, iya cikin Aljami as-Sahih na Imamul Bukhari rahmatullahi alai. Yace kunna, mun kasance, idza sa'adna, idan muka hau waje na mai kan tudu ana tafiya, ana tafiya aka je wajen tudu, kabbarna, sai mu yi ta Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wa idza nazalna, idan muka zo waje na gangare, inda za a gangara, sabbahna, sai mu yi ta subhanallah, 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 subhanallah. A hawa Allahu akbar, a gangare subhanallah. Wannan iya da matuƙar muhimmanci. Kaga idza sa'adna, idan muka je kan tudu, kabbarna, kabbara. Idan kana mota ka samu tudu, za ka yi Allahu akbar, Allahu akbar, tasbihi ne a zuciyarka. In jirgi ne yake tashi, bayan ka kammala addu'ar nan, kallon sama, za ka yi ta Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ko kuma lokacin da za a yi landing, an ce a sa seatbelt, an kusa landing, daga ya sa kai ƙasa an fara shiga, sai ka fara subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ko raƙumi ko doki. Yanzu sai ka yi kiyasi da shiga mota ko keke ko hawa mashin ko kuma jirgin sama ko kuma hawa escalator ana hawa, ko kuma shiga lift ana haurawa, duka ana kabbara a lift, ana yi akan escalator. Idan sauka ake, ana me? Ana tasbihi, ana tasbihi. Mafhum? Tayyib. Sannan kuma akwai na'urori da dama da ake da su a Europe, kamar in ka je Switzerland, akwai inda ake zuwa tourism.
Za ga suna da na'urori da ake shiga wanda yake transparent, abubuwa da za a haura da ku sama. Duk wannan ana tasbihi hawa, ana kuma ana takbiri a hawa, ana tasbihi a me? A sauka. Allahu akbar iya daga cikin sha'air na addini. Allah mai girma, Allah mai girma, Allah mai girma, Allah mai girma, Allah mai girma. Akwai inda Allahu akbar ya zo a Ƙur'ani? Allahu akbar. Na Ustaz Isa. Kai sai kai ne nabi, bismillah. Allahu akbar. Muna da Allahu akbar a Qur'ani? Ustaz, kai ma kana ƙoƙari. Ina aran ma yake? Ko kuma inda kalmar Allahu da akbar suka haɗu waje ɗaya, ko ba kalmar Allahu akbar a jumla ta zo a hadisai, ba ta zo a Qur'ani ba. Wala zikirullahi akbar. Allah ya saka da alkhairi, chief lecturer, Allah ya maka albarka. Wala zikirullahi akbar, wannan yayi. Wannan zai zama wani sura kenan? Eh, Ankabut, aya ta nawa? Zai zama aya ta 45. Wala zikirullahi akbar, haka ne, aya ta 45 tsakiyanta. Kaga wala zikirullahi, kaga Allah, sai akbar gabansa, sai me? Ga wa'adallahu ko wa'adallahu almu'minina walmu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa masakin tayyibatan fi jannati adn. Sai ce me? Wa ridwanun minallahi akbar. Kaga wannan ma ya zama Allahu akbar. Wa ridwanun minallahi akbar, kaga Allah, kaga akbar, cikin Tauba kenan ba? Zai zama aya ta 72 kenan ko? Akwai wani? Lamaqatullahi akbaru min maqtihim. Shi din ma ai haka ne. Lamaqatullahi akbar zai zama Gafir kenan ko? Aya ta 10. Akwai wani? To su uku nan da nake tunawa. Akwai wani? Babu. Babu, mu ci gaba. To don haka idan ana hawa sai a ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. In ana sauka a yi me? Subhanallah, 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 subhanallah. Hadisin yana Aljami a Sahih na Imamul Bukhari, hadisi na 2993. Shi duk inda ka ce Allahu akbar, yana tabbatar da girman Allah ne, yana tabbatar da Allah ta'ala mai girma ne da ya cancanci a girmama shi. In ka yi tasbihi kuma, tsarki ya tabbata ga Allah, kana tsarkake Allah daga kowane irin aibi ne ko na kasu ko kasawa ko gajiyawa. Mafhum? Tayyib. Da haka kunna idza sa'adna kabbarna wa idza nazalna sabbahna. Yayi muke da lokaci? Saura minti nawa? Eh, biyu. Ina ga sai mu dakata a nan. Akwai wani ɗalibi na da ya zo, barin ba shi dama ya zo ku gaisa. Ba karinsa na farko zuwa darasi ba, ya sha zuwa darasin nan sama da shekara 6 da suka wuce. Akan yi karatu da shi in ya shigo nan daga Gombe ko daga tafiya gabanin ya wuce gida. Dr. Abdullahi Garkuwa malami ne a jami'a ta jihar Gombe, is an associate professor, kuma kwamishina ne na science da technology a jihar Gombe. Ko kwanan nan zuwa na Gombe na masa ta'aziyya, zuwa na na ƙarshe ya rasa step mother ɗinsa. So na dai ga an yi karatu da shi da yau, ya dace na ba da dama ya zo ya gaisa da ku insha Allah ta'ala. Iya daga cikin ɗalibai na a Majalis Ibn Uthaymin a Gombe, majalisin kamar shekara kusan dai zan ce kusan shekara 28 da ya wuce. Shi ya fara zuwa wurin, in zan iya tunawa, wajen 1999 har most probably zuwa 2006 ya yi karatu a nan jami'ar Abuja. In ya tafi hutu na san yakan je. So zan yi aiki da wannan dama na bashi ya zo ya gaisa da ku insha Allah. Kuma Yadda nake faɗan 'yan boko masu addini, yana ciki. Ɗan boko ne, digiri da MSc da PhD abin da ya shafi physics. Sannan na biyu, almajiri ne na ilimi a ƙur'ani da sunna, kuma almajiri da za a ce almajiri bi ma'anar kalma da ya ƙoshi, musamman a level na shekarunsa, tunda yana karantar da addini a duk inda yake. Muna roƙon Allah yawaita mana irinsu a cikin al'umma, kuma Allah Ta'ala ya ci gaba da ɗaukaka su don su yi wa al'umma hidima, don su nemi lahira gobe kiyama. Bismillah, Dokta, zo ka gaisa ko. Bismillah.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ka ɗaukaka murya, ko in ce honorable ya ɗaukaka murya ka? Amma an ce fa honorable, daraja ce, daraja ce. Don Annabi sallallahu ya gaya wa Annabi Yusuf honorable prophet, Al-Karim ibn al-Karim ibn al-Karim ibn al-Karim, the most honorable, the most honorable and the son of the most honorable. So an ce honorable, ba wai izgili ba ne, daraja ce. So honorable duniya da lahira, insha Allah.
Ina gode wa Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka a wajen malaminmu Professor Isa Ibrahim Pantami. Kamar yadda malam ya faɗa, tun muna ƙanana ƙwarai da gaske muke zuwa majalisin malam. Daga Tudun Wada muke zuwa har Pantami. Mu ne 'yan ƙanana a majalisin a wannan lokacin. Daga nan muke tafiya Science Gombe, daga majalisin malam aka tashi karatu. Kuma in ba na manta ba, so da yawa in ka zo majalisi za ka samu an shimfiɗa taburma. Mahaifin malam ya shimfiɗa taburma kafin ma kowa ya zo. Yawanci in aka zo sai dai kawai a hau ko kuma a jira malam ya fito a yi taɓarin ilimi, wanda kuma bai hana malam sauran karatuttukan shi ba. Kuma tun wa'incan lokacin muna tare da malam, har yanzu kuma insha Allah muna tare da malam a matsayinmu na almajiran shi. Ba mu gushe ba, kuma muna kan fahimta da fatawa da duk irin abubuwan da malam yake kai. Har yanzu ba mu gushe ba, mu ma muna kai. Mun bi salon malam ne na karatuttuka da yadda yake rayuwa. Daga cikin 'yan majalisi wanda zan iya tunawa dai, na san a kwanan nan da muke irge, na san akwai sama da professors mutum 10 wanda duka daga majalisi. Akwai wanda ya Professor Manga, wanda shi ma yana ciki wanda suka nemi VC-ship yanzu haka a Gombe State University, banda kuma consultants wanda suke irin harkan asibiti dai, medical doctors, wanda su ma kwanan nan muna kan irga su. Su ma gaskiya ina ga sun fi 10 wanda mun san consultants ne, suna nan kuma duka suna cikin ɗaliban malam, wanda muna ta tunani akwai lokaci da muke so a kawo malam ziyara na bazata. Ba za mu gaya mai lokacin ba, ana ƙoƙarin haɗawa insha Allah ɗaliban majalisi a kawo malam ziyara. Wato da yawa wanda ba su san gwagwarmaya da malam ya yi ba, in yana ba da labari sai su ji kamar labarun Bani Isra'il ne, saboda ganin irin gwagwarmaya da ya yi. In yana ba da wasu labaran sai ya zamana mutane sukan ɗauka kamar tatsuniyoyi ne, saboda abu ne wanda ya shiga jarrabobi daban-daban na rayuwa, kuma Allah ya sa ya zo ya wuce su har ya kai matakin da yake. Kuma da yawa suna ganin ɗaliban ilimi bai kamata a ce sun shiga gwamnati ba, bai kamata a ce ɗaliban ilimi sun shiga harka ta rayuwa ta yau da gobe ba. To idan jahili zai yi ihu, to shi mai ilimi me zai yi? Yawa, idan yanzu yadda ake ganin duniya ta juya, ɗaliban Imam Ahmad, wata rana Imam Ahmad yana karatu, sai suka ji malam yana ɗan sauka shoulder, sai suka ce mishi, "Akramakallah, kamar hadisan nan a baya ba haka aka karanta su ba."
Sai Imam Ahmad ya ce, "To, na ɗan yi kuskure ko?" Suka ce eh. Sai ya ce, "To, lallai lokacin sauka ya yi akan wannan kujera, ku ɗalibai zo ku hau ku ci gaba." To wanda suke gani Malam Isa, akwai ɗaliban da suke baya, jelar tana baya, ba a fara komai ba. In kun gane, kun gane. Abu na ƙarshe da za mu faɗa, muna yawa malam fatan alkhairi. Kuma da yawa wanda suke ƙoƙarin su ga sun jawo malam ƙasa, ba malam ake ƙoƙarin jawowa ƙasa ba, addinin Allah ake ƙoƙarin jawowa ƙasa. Babu inda ka taɓa ji a tarihin duniya mutane suna kushe nasu sai mu al'ummanmu. A tarihin ƙasan nan dai wanda ya shahara, ba a taɓa ganin lokacin da minista ya hau yana "Innal hamdalillah" ba sai malam. Ba a taɓa lokacin da kuma masu "Innal hamdalillah" suke attacking mutum ba sai malam. Wannan duka abu ne da ya kamata mu zauna mu gani, ba malam ake yaƙa ba, ana amfani da wasu ne ana ƙoƙarin yaƙan musulunci. To idan ba mun zo mun gane wannan ba, za a zo a ci mu da yaƙi da mu da kanmu, sai daga baya in muka rasa irinsu sai mu gane me aka rasa. Kuma irin karatu da malam yake yi salo ne na Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zauna ya tarbiyyantar da sahabbansa, ya koya musu addu'o'i. Wannan addu'a in ba ka yi ma nau'i ne na girman kai. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. So in baka ma addu'a, to ka san ma baka ibada, saboda a wani waje an ce addu'a mukhul ibada ko addu'a huwal ibada. To kaga addu'a ita kanta ita ce ma ibada. Duk abin da muke, sallah, azumi, duka addu'a ne, ibada ne. So haka Manzon Allah ya daura sahabban shi, to haka malam ma yake ta ƙoƙarin daura mutane a kai. Mu dai da mu da 'yan uwanmu da kowa muna kan fahimta irin ta malam Professor Isa Ali Ibrahim Pantami, na wanda a zo a yi boko, a shiga gwamnati, a yi dominating siyasa, a shiga duk gunda ake shiga, kuma an gama mu koma mu yi tilawan Alkur'ani. Kamar yadda malam yake faɗa kullum, ba za ka taɓa ganin ɗan addini ya zama ba ƙauye ba, ba a taɓa ba. Hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun, hal yastawi adh-dhulumatu wan nur, duka ba su haɗuwa. To dole ne ya zamana masu ilimi, ya zamana sun shiga dukkan wa'innan wajajen. In ba haka ba, duk ihun da muke yi yanzu, wallahi ba a ga komai ba, jelar tana baya. Saboda barnar da ake shirin yi wa musulunci, in ba musulmai masu kishi ba, to barnar da za a yi gaba, to sai dai Allah ya sawaka. Muna ƙara yi wa malam fatan alkhairi, Allah ya ƙara ƙarfafa su, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa a gama lafiya. Hidima na addini da malam ake yi shekara da shekaru, Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa a matsayin ibada. Har yau akwai karamar da malam ya mini, wanda na taɓa gaya mai wani lokaci ina Rasha, nake tuna mishi. Za mu tafi WAEC, an tashi a majalisi, sai muka zo yi wa malam bankwana, muka ce ya mana addu'a. Sai ce, "Wace paper za mu yi?" Sai na ce wa malam, "Za mu yi physics ne yau, practical, a za mu yi physics." Sai yake tambaya na, ya ce, "To ka yi karatu?" Na ce, "A malam, an dai karanta abin da aka karanta, saboda baka isa duk abin da ka shiga malam ya fi ka iyawa." Sai muka ce mishi an dai abin da, sai ya ce na yi defining mai current. To tun da na yi defining mai current ɗin nan, malam, ban bar physics ba har yau. To a lokacin da na sani, da ma biology na gaya mai kowa da. To muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ƙarfafa malam, ya saka mai da alkhairi. Mu dai ba abin da za mu gaya mai, ya mana komai wajen tarbiyya. Malam duk abin da ya ga muna yi zai kira mu, "Kai malam, ba haka ake yi ba, ka bari. Malam, ka yi daidai, a ci gaba da yi. Malam, banda faɗa, banda zafi." In an taɓa wata ran ana raddi, malam ya ce, "A ku ɗan tsagaita wuta." Ko an taɓa malam za a mayar wuce, "Kar ku damu, haka da'awar take, dole za a yi zafi, za a zage mu, ku yi haƙuri." Kuma alhamdulillah, har yau malam za ku ji, in dai kuka ji malam ya mai da raddi, to lallai abun ya yi abu. Amma yana wuya ka ji wato masu haushi suna haushi, ka ji malam ma ya yi haushi. Baya yi wannan, sai dai ya bar su, saboda shi mai haushi dama in ka bar shi zai yi, in baka bar shi ba ma zai yi. So Allah saka musu da alkhairi, wannan hidima da suke, Allah ƙara yawaita mana irin su.
Allah Subhanahu wa Ta'ala wannan ƙasa tamu ya sa mata albarka. Ɗalibai da ake neman ilimi, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bayar. Wannan Markazin Nur, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara mata albarka. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa a gama lafiya. Wanda suke hidima da ɗawainiyoyi, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saka musu da alkhairi. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.